أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shirye-shirye a cikin wannan kafa ta Tilawa Online TV. A yau cikin iko Allah mun zo muku da wani magani ne wanda shi ma ɗaya ne daga cikin ababen da suke damun al'umma, musamman maza da mata, wato shine sanyin mara. Wato wannan ciwo ba ƙaramin illa yake ga zamantakewa na aure tsakanin ma'aurata ba. So cikin iko Allah mun samo muku wannan bincike ya gano wasu al'amura na itatuwa da za a yi amfani da shi domin rabuwa da wannan lalura kwata-kwata. Ga mai fama da wannan ciwo ta sanyin mara, mace ko namiji, shine za a nemi abubuwa guda uku ko ganyayyaki guda uku. Za a samu ganyen gwaiba, sai a samu ganyen magarya, sai ganyen raihan, ɗoɗɗoya kenan. Son samu a samu busassunsu, busasshe ake so. So in ba a samu busasshen ba, ɗanyen aka samu, so a busar da su, sai a daka su, sai a haɗa su guri ɗaya. Sai ya zamanto an ɗauki, bacin an daka su sun zama gari, sai a ɗibi cokali babba guda ɗaya, sai a zuba kofin ruwa guda biyu, a tafasa wannan garin. Bacin ya tafasa ya huce, sai a raba shi biyu ruwan, tunda kofi biyu ne, sai a raba shi kofi biyu. Sai a sa zuma kamar cokali uku ko huɗu a kowane kashi. Sai ya zamanto ana shan shi da safe kofi ɗaya, kofi na biyu a riƙa shan shi da yamma. Mutum ya jaraba sanyin mara, duk wani ciwo wanda ya danganci mara, sanyi, insha Allahu rabbi a jaraba wannan, za a zo da godiya da sa albarka. Muna muku fatan alkhairi, da fatan kar a mance da subscribe da sharing da kuma comment, domin kai ma ka sa hannunka a cikin aikin alkhairi. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa a wani makon.